الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A ‘yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da wannan karatu da muke a wannan makaranta. Masu bibiyan mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Inda mai aikata wani gagarumin laifi ko wani laifi ko wani zunubi ko wani ganganci kafin mutuwar shi, ya Ubangiji Ta'ala maɗaukakin sarki ka bashi ikon tuba. A ‘yan uwa, mun gaya muku wannan abu, ku riƙe shi da kyau, ku riƙe shi da muhimmanci. Yadda muke yi wa kanmu haka muke muku sakamakon neman mafita don wannan tsanani da bayan Allah suke cikinsa. Allah Ubangiji Ta'ala maɗaukakin sarki ka kawo kowa sassauci. A mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi sunaye. A yau ga mu mun ɗauko suna Maryam 290 ko ɗan uwana. To saboda haka mun gaya muku hanyar da ake fitar da roƙon Allah, hanyoyi ne birkatai. Muku ta inyamuri ya ce birkatai. A wannan hanyoyi suna da yawa, amma mun ɗauko mafi inganci wanda mu ma su muka tashi muka ga magabata suna yi. To saboda haka mun ƙara ɗauko Maryam. A Maryam sunan Allahnta da ayan Alƙur'anin ta wanda suka zo daidai da sunanta da wanda muka bi ta hanyoyin da muke fitowa don samun sauƙin Maryam. Maryam tana sana'a, kuɗin suna waɗanɗan cewa. Maryam tana tashin hankali da mijinta. Maryam tana ebo kanta fitina. Maryam uwa adahi ce. Ka san a mata ba mafi tashin hankali irin uwa adahi. Allah ya kawo kuwa mafita. A saboda haka ko harkokinta sun kulle ne gaba ɗaya, ko kuma wani abu ne can sirri tsakaninta da Allah, to ga wannan aya ita za ta dinga karantawa. Amma fa ba ana yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku ba ne, ana yi har ya kama jiki. Idan ba za a iya haƙuri har a yi ya kama jiki ba, to lalle ga yanda adadin yadda ake 3,313 ana yi sau biyar. Idan mutum ya san ba zai iya tsayawa ya jajirce ya gama ya kama mai jiki ba. Abin da ake nufi da ya kama ma jiki, idan ya kama ma jiki sati ɗaya, sati biyu, sati uku, ko kayi ko baka yi ba ma, don fashin kwana ɗaya biyu za ka ga harkokinka komai yana tafiya daidai da izinin Allah. To saboda haka ayan da ta fita akan Maryam ta wannan hanya da muka bi, fanade hamin tahtiha Allah ta hazani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Fanade hamin tahtiha Allah ta hazani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Fanade hamin tahtiha Allah ta hazani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Sai ai ƙoƙarin rubutawa a kwafe dan abu ne mai amfani. Sannan a cikin sunayen Allah kuma abin da ya fita ta hanyar da muka bi, don muna gaya muku hanyoyin da kowa yake bi daban, amma mukan tace hanyoyi mafi inganci wanda muke wa kanmu kuma su muke wa bayan Allah. To saboda haka a fannin sunan Allah wanda ya zo daidai da sunan Maryam, ya Sami'u ne, ya Sami'u. Inda hali ita waccan ayan kullum ana karanta ta 1000, in ba hali ana karantawa 313 kullum. Sannan shi wannan sunan Allah ya Sami'u shi ma inda hali kullum 1000, in ba hali duk ayyukanka ko kai ne kwamfuta kana tana ɗan samun lokacin da take ɗan hutawa. To a ɗauki wannan sunan Allah ya Sami'u, za a ga canji, canjin rayuwa, kuma mutum Allah zai sa mai ƙana'a, Allah zai cire mai yaudaran zuciya. Gashi abu ka san daidai ne, amma kuma zuciya ta saka ka Musa saboda ƙin Allah. To duk wannan roƙon Allah ne da ayan Alƙur'ani da sunan Allah yana warware wannan damuwa. Sannan kuma muna daɗa bayani akan masu taɓa janibi na ma'aiki. Don Allah, don Annabi, duk mutumin da ya san zai magana kan ma'aiki ya riga tausasa halshensa, saboda harshen nan yana ja mana masifa sosai. Ganewa ne ba za mu ba ranar da za mu gane ɗin ta zo. Ranar da Allah zai ce ya ma'asharal jinnu wal insi in istata'antum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Fili ne babu shamaki kuma ba tudu ba kwari, ranar da za a naɗa ƙasa safsafan la tare fiha wajen wala amta. Allah zai ce ya ku mutum da aljanu, idan da mai gurin gudu, inda wanda ya gana da gurin gudu ya gudu. To ina za ka gudu gaban Allah? Gwamnan garin kuma ya ce a kawo maka, ka rasa duk faɗin garin, ka rasa inda za ka shiga ka tsuguna bare Allah. To mu bi a hankali. Masu taɓa jaribin ma'aiki, mutum zai faɗi magana kan ma'aiki alaihi salam ko mahaifiyar ma'aiki, ka ji mutum yana yin misalin kamar da abokinsa.
Sai ka ji mutum in zai ce mahaifiyar Idris, sai ya ce uwar Idris, ko kuma mahaifin Idris ya ce uban Idris. To wannan gaskiya muna jan hankalin 'yan uwa a kula da kalma ma'aiki. In za a faɗa abu sai an girmama shi ko ta wacce siga. E, ma'aikin mahaifin ma'aiki alaihi salam. Ba gyara na mana ba malamai da ɗalibai, mu tsaya akan gaskiya mu kiyaye. To Allah ya taimake mu, sai karatunmu na gaba.